Saurara ku jitar ga bakinmu. Wallahi in ya mutu yanzu, jami'an tsaro, wallahi in ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai kashe shi an kai da yuka ko da bindiga, wallahi bawan Allah nan yana da hannu. Kuma mun san malami ne, professor Maqari limamin Abuja, shi an malami ne, shi ya karanta sai wannan abu mu a wurin mu. Don hakan ga alhamdulillah, mu dai ba mu ce a kashe kowa ba. Ahli sunna, ka ku kashe kowa, ka ku tada hankali. Abu guda, ku ci gaba da wa'azi. Wa'azi kan ba a bari. Cewa Shehu Ahmad Tijjani wallahi ƙarya ta ya kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa mai salatul fati ba, ƙarya ya kai. In shi za ku ce ku duk abin za ku faɗi ko waɗi. Sannan yanzu don Allah kai, don girma Allah, don baka san Allah ba, kaka dibi Allah ta ka ce mai tsinanne. Duk duniya Allah ya taɓa halittar tsinanne kamar Shehu Ahmad Tijjani? Maƙaryaci, maci amana, wanda ya kira kai ne Allah. Tijjani, Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Allah ka tsine mu Tijjani albarka. Allah ka tsine mu Shehu Ibrahim Inyasi albarka. Tsinannu ke babban albarka, halaka sun halaka, sun halaka. Dallu wa adallu waɗanga wallahi duk duniya ko Fir'auna bai kai harshen Shehu Ahmad Tijjani ba. To wani Fir'auna ya ce maka ne Allah, ce Shehu Ahmad Tijjani ya ce maka ne Allah.
Ya ce wa kai kana yaran nabiya.
Ka bar shi ɗai. Don hakan ga mu ba mu kashe kowa, jami'an tsaro ku shaida. Amma in aka kashe mu, wallahi ka kuma mamakin murama. Don in aka kashe mu ba mu kai ƙara fa. Eh, don ka kuma mamaki, wallahi ko kashe ba mu kai ƙara, ba mu kai wa kotu, ba mu kai ma 'yan sanda, ba mu kai ma sifil, ba mu kai ma kowa, ba mu kai ma. Ke kun ji an kashe muku malami, ku malaman garin nan kan ku tsaya a kawo muku ɗauki, ku kashe mallamin da a kusa gare ku nasu, shikenan. Mu ba mu kashe kowa ba, mu yi alƙawarin kashe kowa ba sam. Don mu abin da ko me ka sa in kashe ka, matsala addini ta karanta naka in karanta no addini, ko ba haka ba? Ai da ma kun sani da babanmu da babanku sanda suna da rai, da marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi da Rasul Jarima sanda yana da rai, sun yi ta yin waɗannan abubuwa. Wacce nasara? Rasul Jarima sanda yana da rai, eh?
No.
Sanda yana da bai da rai. Wallahi tallahi, to me amfanin rayuwa ta yi? Faɗa min amfanin rayuwa ta yi, rayuwa ta me amfanin ta? Da baki ne ya ba da fatawa ya ce banda su ci gaba da ta'addancin su kasu shiga izala. Duk fatawa ta yaran ga ka amfani da ita. Duk kuma ga yan banda ɗin ga na rantse da Allah da ƴan ɗariƙa na. Billahi allazi la ilaha illa hu, duk banda ƴan ɗariƙa na. Na rantse da wanda ɗauko Annabi Muhammadu da manzanci, duk banda ƴan ɗariƙa na. Ƴan ana musu su wa'annan na san sun sani, na san su. Mallaman Tijjaniya na Kano, maɗatai na Kano ya san wa maganar tsadani, ya san dalili na. Maɗatai ya san dalili na, ya san hujjata. Mai ɓaro ta ya san hujjata. Duk ƴan ɗariƙa ne, duk wallahi duk banda ƴan ɗariƙa ne. Shi yasa suka kashe mutane saboda an ba su fatawa. Mu kun ga gare mu ba a kisa. Ai shi yasa kuma ga duk lokacin da bala'i ya taso waƙa tare shi ahli sunna. Sanda an ce za a zanga zanga Najeriya a ta'addanci, ahli sunna na yatsa suna ta yi, ana ta bacin ahli sunna, sun ka ci ku bari zanga zanga ba ta da kyau, babu ɓaci da ƙazahin da ba ahli sunna ba. Amma su mallaman su sun ba da fatawa a ci gaba da yin zanga zanga ɗaya. Don haka na ku sani mu tsaye muke wallahi, dole sai mun mutu ritaya. Mun roshi ɗariƙa Tijaniya, mun roshi ɗariƙa Ƙadiriya, mun roshi ƴan ƙur'aniyun, sun ce to bari su haɗe da su da Kiristoci su sake kahirta, sai can gaba sake rabawa. Wallahi mutum guda don wallahi tallahi ɗan ɗariƙa Tijaniya ta tsaya haka zama mata mai latan wahida, Ƙadiriya to mai mata mai latan wahida, ƙur'ani to mai musu mai latan wahida. Su Kiristoci wallahi ko isuwa ba su. In kuwa mutum ya haihu ga uwa ta yi ga uba ne ya hito ga aƙida muka tashi muka sa kasuwa. Warkas kun ka san ana sai da maganin ƙwaya, ana sai da ƙwaya kasuwa, haka na ka sai da tafon su kasuwa. Ba su hishe su ga hili, mu wallahi na mu ga hili aka hishe su. Don haka ga wannan hadisi na karantar da mu jama'a, Allah na da iko ko baya da? Don haka ga 'yan Najeriya ko ta addu'a ko ta roƙon Allah, Donald Trump kwami bai yawa Najeriya.
Kiristocin arewacin Najeriya masu hasada musulmi, sai dai ku mutu, mutu muka yi ku, sai dai ku mutu da bakin ciki. Kiristan arewa, wallahi komai ba ku iya muna. Muna nan kuma muna addinin mu, kuma wallahi mu mun taimake ku. Allah ma ya san mun taimake ku, kuma kun san ma mun taimake ku. Ga kunan Sokoto, wallahi duk gidaje, duk gidaje, har coci coci akwai cikin garin Sokoto, tsaba coci ta Hausa ba mu taɓa magana akan ta ba. Nan shi yadda nake, har hotel akwai na Kiristoci nan, hotel na Kirista, amma ba ruwanmu, ba ruwanmu, ba mu damu ba, saboda mun san ku kasa addinin ku, mu kasa naku. Ƙarya ba ta zuwa ko ina, ƙarya ba ta yi, ku yi gaskiya ya yi. Dan na har shekara miliyan in dai da ƙarya na ba ku inda musulmai, da kun tsaya kun yi gaskiya da kun huta. Mu wallahi ba mu kashe kowa insha Allah ta'ala, ba mu kashewa, ba mu ba da fatawa kuma a kashe, ba mu kashewa, ba mu ba da fatawar a kashe. Ina ta mun fahimta. Duk wanda kun gaji mun ce kaza garai, to addinin mu yawa a take. To in kawo addinin mukan dole mu mai da martani. Mun gane ko? Amma haka ɗaya mu kashe mutum, wallahi ba mu kashe kowa, ba za mu kashe ba. Don haka ga musulmai, ku yi ta karatun ku ta natsu, sannan kuwa shugabannin ku addu'a Allah shirye shi su. Ba haƙƙe na naku kuma ku ta cewa Allah tsine mawa ne, Allah tsine mawa ne, Allah tsine mawa ne, ba haƙƙi ba ne naku. Lokaci yayi da za mu dawo mai tawo shugabanni addu'a Allah ya shirye shi su, Allah ya taimake su. Kun ga nan yanzu tunin muna buƙatar addu'a. Shugaban ƙasar America ya tasu Tinubu gaba, amma ba Tinubu a target ba, mu 'yan arewa a target. To in kace ma Tinubu yana kashin Kiristoci, to mata ta wace iri ta? Kirista ce. Ƴaƴa ne waɗanne iri na? Kiristoci ne. In Tinubu na da ɗa 10, bakwai da Kiristoci na. To yanzu in kace ma Tinubu bai son Kirista, don Allah ka mai adalci. Shi dai Tinubu dai, shi Tinubu, don Allah ka mai adalci. Matar Tinubu fasto ce, ba ma wai ranke ranke ma mai laƙe Bible ga hamuci ba ta coci. A ita an limami ya cocin su, limanta ta coci. ‘Ya'ya ne Kiristoci na wai, amma kuma tunin maza hukumar idanu ne ka ce mai bai son Kiristoci, bai son Kiristoci, ka mai adalci? Eh, don haka nan muna roƙon Allah ya rinjaye da Tinubu, Allah ya bashi nasara. Allah ka taimaki Tinubu a cikin wannan, kada Allah ya sa ya ji kunya cikin wannan tafiya ɗin. Masu son a samu rikici arewacin Najeriya rikici, Allah mai da musu kunya su a kansu. Kiristocin arewa mun san matsayin mu yanzu, mun ƙara ganewa. Kullum dai tana ta bayyana, kullum tana ta bayyana. To mun jiya kuma mun gani. Allah ya zama gatan mu akan ku, Allah shi isa muna gare ku, Allah ka isa muna Kiristocin arewa, Allah ka isa muna Kiristocin arewa, Allah ka isa muna Kiristocin arewa. Ko yanzu sun bata mana suna, ko yanzu su kashe mu, su kona mana gidaje, su kona ma ƴan uwanmu dukiyoyinsu. Sai ya tsarki da ruwa, yi tsarkin ruwa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana karantar da mu tsananin soyayya sabon manzon Allah ga Annabi Muhammadu, hatta da bukatu na yau da kullun wanda ɗan adam yana ɗaya kansa, sahabbai sun ɗora maka su sai sun ɗauke manzon Allah nauyi. Shi Anas ɗan Malik, mahaifiyarsa Ummu Sulaimin, ko da manzon Allah zo Madina yana ɗan shekara 10, baba ana zai je manzon Allah zai shigo a Madina, shi kuma bai musulunta ba, sai kama hanya ɗaya ta ya ce shi tsakanin da Allah bai iya tsaya inda manzon Allah yadda ya ta yi. Ita kuma mata ta musulunta ta tsaya da ita da ɗan ɗanta ɗan ƙarami, yadda ya ba ƴaƴansa tana towa bayan ta karɓi musulunta ce manzon Allah, ya Rasulullahi, ga ɗana Anas na baka shi saboda Allah shi ta mahirma. Anas ba bawa ba ne, kun gane ko? Shi yasa malamai sun kaga fassarar wannan hadisin sai su fassara shi fuska biyu. Da ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahawi, ni da wani yaro iri na, ni da wani yaro iri na mai manzon Allah hidima. Kun gane ko? Nahawi kenan wurin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya, ko kuma ana wa gulamun nahawi fi sinni, ni da wani yaro iri na waɗanda tsaran mu guda ɗan shekaru ɗaya. Kana iya fassara shi ni da wani yaro tsara ta wari na, ko ni da wani yaro wanda da ni da shi ke manzon Allah aiki, ko da ba wari na ba ne. Da waɗansu malamai na fassara Abdullahi dan Mas'ud, Allah dan Mas'ud kuma ba tsara Anas dan Malik ba ne, ya girme Islam, yana cikin wasu suka shiga musulunci tun garin Makka, ba wari ba ne. To in shi na ko kaga baka ce mai mi gulam, mu gane ko? Sai manzo Allah fa yastanje bil ma'i, tsalki da wa da ruwa, sai in ɗauko mai anza. To ita anza Amfanin mi manzo Allah yake da ita? Malamai suka ce tana da amfani guda biyu ne. Amfanin farko, na farko, manzon Allah in zai biyan bukatarsa, in ba ga fili ba ne, yana tafiya nesa. To zai ta nesa inda yana nesa ga al'umma ƙwaran gaske, sai ya kafe wannan anza ɗin, wannan sanda ɗin. In ya kafe ta, sai ya aza mata wani ɗan abin, misali kamar a ce kyalle. Duk wanda ya tinkaro sai zai gano cewa akwai ɗan adam wani a tsugunne. Kun gane ko? Wannan yana karantar da mu tsananin kunyar da aka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba irin wannan ba, wani komai biyan buƙata zai ga titi ma za ka gani to ya biya bukatarsa. A annabi baya haka ne sallallahu alaihi wasallam, ne sai yake ta kamar za mu karanta wani hadisi. Wani hadisi na karantar da mu abubuwa da yawa. Na ɗaya, halaccin wanda ba bawa ba yayi hidima ga ma'abuci addini. Kun ga Anas ba bawa ba ne, kun ga Dan Mas'ud ba bawa ba ne da ire-irensa. To amma suna yi manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga ba laifi ba ne akan malami ko wani wanda a shugaba wani ya masa hidima, ba haramun ba ne.